Sunana Fatima Lawan Aliyu, kuma rawar da na taka, sunan da na taka a wannan fim ɗin shine Asiya mata Kamilu. Eh to, ka san abu mai iyali da kuma masoya. Kafin wannan lokaci ne ta raba link ɗin da za a duba wannan Rangila Hausa TV ɗin, ina ta kai wa mutane da 'ya'yana na haifa da kuma 'ya'yan da Allah ya bani da kuma masoya. Duk na sami kira a gurinsu. A ya wake kuma yanzu kike zama sai dai ki zo a muguwa a fim. Wannan ma kin zo a muguwa, amma dai fim ɗin ya ƙayatar. Scene ɗin da ya burge ni shine scene ɗin da ake bani albishir cewa zan iya sai da 'yar mijina in kai ta birni ta yi aiki in samu maƙudan kuɗi. Gaskiya ya burge ni wannan fim ɗin, wannan scene ɗin. Kin san Allah, da ina da yanda za a yi wannan 'yar in cilla ta duniyar da ba za ta dawo ba, ai da tuni na yi.
Ai kuwa ina da hanyar da za a yi ki raba da ita har abadan abuduna.
Allah. To ke gaya min yadda za a yi in rabu da ita. Amma fa tsaya, ba fa na son rabuwar da za mu yi ta je can ta ji daɗi. Ban so.
Idan kika yi amfani da shawarar da zan baki, kika sallama musu da ita. Kin rabu da Dija har abadan abuduna.
Suwa zan sallama da ita? Ni in yadda ƙwallon mangwaro ma in huta da ƙuda. Eh, scene ɗin da nake sa ‘yata ta ta ɗiban ruwa tun daga ko karya ba ta yi, za ta yi ta ɗiban ruwa tun daga safe. Na ce mata ga abu, aka ce ƙawata ta ce ga ba zan bata abinci ba, na ce yaushe zan bari ta saki. Kaga wannan abu sai na ji ya taɓa ni cewa idan ni ce ya zan yi, ko idan ɗana ake wannan abin ya zai yi. Ya za in batta? Ai ba zai yiwu ba.
Ba komai, komai za ya shuɗe. Ba komai.
Ƙawata. Tun da na zo gidan nan yarinyar nan take ta ɗiban ruwa. Tsakani da Allah da Annabi kin ƙi barta ta huta. Menene irin haka? Sai ka ce 'yar garuwa?
Wannan ya kishiya ce fa. Na washi da inganta ta tsaya min a wuya. Da ina da yanda za a yi da tuni na kau da ita ita ma.
Ke dan Allah dan Annabi ƙawata, ni gaskiya kina min wani irin abu kuma wanda bana jin daɗin sa.
Ai da sinasinan da ne da fim ɗin gaba ɗaya wallahi makaranta ce komai nisan jifa. Mutane ku je ku kalli wannan fim ɗin. In ma baka kalla ba to ka je ka kalla. Ina nan akan tashar mu ta YouTube Rangila Hausa TV. Episode na gaba kuma fa abin da kuka gani a na farko to fa wanda kuka gani yanzu sai wanda za ku gani a episode na biyu ya ninninka wannan. Akwai manuba sosai, akwai ɗaurin bakin menene, ɗaurin bakin baƙin zare da ni nake aikata da ni da ƙawata.
Yawwa ma Rabiu.
Na'am.
A cafe ɗin da kake da shi, wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer, ina da Rizoli Cafe 3 in 1, kuma ina da normal Rizoli Cafe kagan shi. Shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama. Rizoli Cafe ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa.
Assalamu alaikum viewers. Sunana Aisha Husaini, wacce ta taka rawan Sabira a cikin shirin mai dogon zango wato Komai Nisan Jifa. Scene ɗin da ya fi bani tausayi a episode na farko da aka fitar shine scene ɗin da DJ ta zo gida ta same ni take faɗa min kan cewa za ta je birni aiki, daga nan ta yi karatu. Na shiga damuwa sosai.
Sabira, gobe zan bar garin nan. Zan tafi birni.
Dija, kar da kice muke yanke shawarar bin duniya.
A'a, ko ɗaya, ba duniya zan shiga ba. Inna Laraba ƙawar Inna Asiya ita ta samar min aiki a birni a gidan ƙanwarta.
Aiki kuma? Wani irin aiki?
Ta ce wai zan riƙa kula mata da yaranta.
Aikata wata samar miki kenan.
Yaya zanye ne?
Saboda sanin kanmu ne cewa Baba Asiya ba santa take ba. To har ita ce za ta nema mata aiki a birni? Wani ma irin aiki za ta yi? Ni dai kam gaskiya hankali na bai kwanta a tafiyar nan taki ba, Dija.
Ni kaina ba na son wannan tafiyar. Ba na son wannan tafiyar, amma in har zan samu sauyin rayuwa, in bar wannan rayuwar da nake ciki, ya fi min kawai in tafi. Amma na san zan yi kewar ku.
Ba komai.
Mu ma za mu yi kewar ki, Dija.
Ba komai. Komai mai
Scene ɗin da ya fi bani wahala a episode ɗin da ya gabata, wato episode 1, gaskiya scene ɗin ɗiban ruwan nan ne. Domin wannan borehole ɗin ba ƙaramin tauri ne da shi ba. So da ƙyar nake yi. Gashi kuma director na ce min ku yi, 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 ki cika bucket ɗin. Na ce wayyo Allah.
Komai nisan jifa, ƙasa zai dawowa. Komai nisan jifa, ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga ƙishin ruwa, abinci ma sai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa?
Muna kira da masu kallon mu da ku garzaya kan manhajar YouTube kan channel ɗin Rangila Hausa TV domin kallon yadda shirin zai ci gaba da kasancewa. Ko kuma ku bibiye mu a Saira Movies TV a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na dare. Mun gode.
'Yan bindiga a Faskari!
Asiya! Asiya!
Na'am mai gida.
Ke wace irin mace ce? Ashe ke baki da imani, baki tsoron Allah? Ina kike kai min Dija?
Abokina, Dija ta ci amana na. Duk fafutukar da na daɗe ina yi, ya tashi a banza, abokina.
Ina ji ina gani suka tafi da ita, ban iya yin komai ba.
Wai ni wannan matan me take nufi da mu ne? Ta ƙyale mu mana mu ji da abin da muke ji yanzu. A'a.
To yanzu Hajiya, ya za a yi?
Na zo na same shi yana bacci. Yana kiran sunan wata. Wace ce Dija a wajensa?
Dalla suke dalla. In ɗauke tan kai ita ina. Anya kan kaɗai kuwa?
Tun da na fara ganin ka, na ji akwai wani connection tsakanina da kai. Sai kuma bayan na ji labarin ka, sai na fara kwaɗayin in zama Dija a cikin rayuwarka.
Komai nisan jifa, komai
Dija, wani saurayi ne zai fahimce ki kuma ya fuskanci bayanin ki bayan kin yi watsi da soyayyar shi akan wata? Musa yana da dalilin da zai ji haushi.
Ki yi haƙuri idan abin da na yi ya ɓata miki rai. Amma dan Allah dan Annabi ki daina min horo da yunwa.
Tsakani da Allah kin kyauta ki sa yarinya tun sanyin safiya tana ta ɗebo ruwa, ko karin kumallo ba za ki bata ba?
Na kamu da sanki kuma na ji kamar zan iya rayuwa da ke.
A duk ranar da kuɗi na suka kai kuɗin aure, to a ranar zan tafi birni in to da Dija na a ɗaura mana aure.
Kawai dan ta ce tana son sa sai ki amince mata? Yaushe Fatima ta kama da matar da tela zai aura?
Alhaji, ni fa kaina ban amince wa Fatima maganan yaron nan ba, har sai da na yi ta bibiyar ta na ga inda ta mutu akan shi. Kuma na nuna mata rashin dacewan haka, ta ce ita sam a'a, abin da take so ki za a yi.
Me ke faruwa ne da Dija? Ke baki kira ni ba. Lambar ƙawarki da kika bani kuma ina ta kira ba a ɗauka.
Dija ne wai za ta koma birni da zama.
To bara in faɗa miki, duk wanda kika gani a nan gidan zaman kanshi yake.
Cewa fa kika yi masa, isa da kika tura masa fa karuwanci, ta fa ɓata.
Ban waye ce ki gaya wa yarinyar nan cewa karuwanci ya kawo ta gidan nan?
Idan baki tsoron Allah kin gaya min gaskiya ba, to jikinki zai gaya miki za ki yi bayanin a lokacin da baki shirya yin sa ba.
Ha, Laraba, to yanzu ya za a yi kenan?
Ka ƙara haƙuri, Jibir. Idan yau ka fita baka samu ba, gobe in a fita za a samu ai.
Dama da akwai wannan shawara baki bani ita ba tuntun in rabu da wannan baƙar daga.
Me yasa za ta ɗauki 'ya daga gaban ubanta ta tura ta karuwanci?
Mai nisan jifa zai dawo.
A lokacin da kika bani labarinki, Na yi sha'awan na shiga cikin rayuwarki saboda na zame miki garkuwa daga abubuwan da suka faru da ke a baya.
To yanzu ya zaki da Musa? Kin san da irin ƙaunar da yake miki da jimawan da yana neman auren ki.
Na kai DJ inda ba za ta ƙara dawowa ba.
Kamar ya?
Kai da ka ga DJ sai dai ka ga gawar ta wallahi.
Rashin imanin naki ya kai haka?
Eh, dona.
Komai nisan jifa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jifa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa.